Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 143, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya karɓi saƙonni guda biyu a jere, sai dai kuma duk ciki babu na alheri. Saƙo guda ɗaya dai ɗan uwansa ne Rima Abalu ya turo masa saƙon kashedi, ya kama mutanensa, babban kwamandansa Sulaini, kuma idan dai har yana so a saki wannan kwamanda to sai dai duba garin da za a zo masa ya tabbatar da cewa bai yi abin alheri ba, ya kuma tabbatar ya kora mutanen yadda za su je su faɗi mummunan abu a gaban sarki a kansa. Saƙo na biyu kuwa saƙo ne da ya zo a kan mutuwar Deba, wasu daga cikin Deban da ya tura garin Montage domin dai su je su kula da abubuwan da suke faruwa. Banda haka kuma ga wannan jirgi wanda shi ma yake kyautata zaton damuwa ce ta zo a cikinsa. A halin yanzu za ka iya cewa kimanin awa guda ta wuce tun daga lokaci na ƙarshe da Ahmad ya karɓi waccan wasiƙa. Ahmad ɗin har yanzu yana cikin wannan dogon gida, ya shiga gida na ƙarshe da yake can sama, yana kuma tsaye a gaban taga. Idanuwansa suna hango can daidai inda wancan jirgin ya tsaya. A gaban jirgin kuma yana hango Nusi da alƙali da wasu daga cikin debansa guda biyar, mutum bakwai banda kuma sojoji gama gari, waɗanda su kuma dama gadin kan iyaka Ahmad ya sa su. Daga cikin sojojin da Ahmad ya sa kan iyaka a lokacin suna ganin cewa kamar me za su yi a wajen, yadda suke da ƙarfi kamata ya su ma a tura su wani babban waje da za su yi aiki. To amma Ahmad har yanzu yana tunano maganar da mahaifin nasa ya gaya masa na abubuwan da za su iya tasowa daga kan wannan ruwa, da kuma kashedin da ya masa na cewa dole yana buƙatar ya kula da wajen. Ba ma kuma wannan ba, shi wannan Ahmad ɗin na yanzu ya riga ya san da labarin Ururu, domin kwa dai ya zo ne daga zamanin da tuni Ururu sun riga sun baje komai, sun yi nasara a kan Wilberforce, sun kuma kora mutane doron ƙasashen ƙasa. Wani dalili ya sa yana da cikakken masaniyar ta wannan hanya Ururu za su zo. A ta deban da Ahmad ya samar, akwai waɗanda kullum nan ne wajen gadinsu, kawai suna hange ne, suna gani menene zai zo ta ɓangaren ruwa ta kowace fuska. Ahmad ya daɗe da ba su umarnin kada a bar komai ya ƙetaro wannan kan iyaka ya shigo cikin garin Tiriba ba tare da saninsa ba. Ga shi da haka za ka ga ba komai in banda 'yan tsirarin masu gadin da suke zaune a wajen. Babu wani gini ƙasaitacce na musamman wanda zai ja hankalinka, to amma kuma mutanen da suke ɓoye suna jira mutane ne wanda Ahmad ya yarda da su. Akwai mutane kusan 50 a daidai saman farfajiyar jirgin, wanda tun daga inda Ahmad yake yana ganin su tartar duk kuwa da nisan da yake tsakaninsu. Daga cikin waɗannan mutane guda 50 da suke saman jirgin, akwai wasu mutane guda shida waɗanda suka fi jan hankalin Ahmad sama da kowanne a ciki. Ba lokacin zafi ba ne, kuma babu rana a sararin sama, to amma idan da za ka kalli goshin Ahmad a yanzu, da tabbas za ka kula cewa gumi ne yake ketowa. A halin yanzu dukkanin wata nutsuwa da aka saba gani a jikinsa babu ita. Kusan yanayin da Nusi ta tsinci kanta a ɗazu, shi ma yanayin da ya tsinci kansa kenan. Doguwar riga ruwan toka, kakkaurar kafaɗa, manyan damatsa, baƙaƙen idanuwa, baƙar gira, baƙin gashi. Tabbas ko kokwanto baya yi, wannan su ne ururin da ya taso a doron ƙasa na uku.
Yana jin labari su ne Ururin da suke mulkin doron ƙasa ta farko daga zamanin da ya to. Su ne Ururin da suka kawar da babban sarki Arion, suka yi nasara a kansa. Ahmad ya ɗauki sama da minti 5 ba ma tare da ya yi tunanin komai ba, kai komo kawai yake yi a cikin ransa. Ai tuntuni tun zuwansa ya gano cewa zamanin da ya bayyana zamani ne na gab da sanda Ururu za su zo, to amma bisa kiyasi akalla akwai shekaru sama da 10, yanayin da yadda tarihi ya nuna kenan. A lokacin yana doron ƙasa ta uku, ai waɗannan ba bakin abubuwa ba ne. Kowa ya san cewa kalandar da ake amfani da ita kalanda ce wadda ta samo asali daga wancan yaƙin da aka yi na rukunai biyu, yaƙin da babban sarki Arion ya taɓa ƙasa a ƙarshensa. Idan ka lissafa za ka ga shekara ce ta 1853, wanda hakan yake nufin Ururu sun yi mulki na tsawon wannan shekaru 1800. Kuma gab da kafin lokacin da za su zo akwai tarihi wanda Ururin suka yadda a bayyana wanda ba su goge shi ba. Kusan dukkanin wanda ya taɓa zuwa wata makaranta ta koyon izza, daga cikin darussan da ake koya akwai tarihi, ya kuma san sanda Ururin suka zo. E tabbas ba za a rasa 'yar farfaganda da Ururu suka saka a cikin wasu littattafan ba. To amma da dama suna ganin babu wani abu da Ururu za su ɓoye a kan sanda suka zo da kuma sanda suka yi mulki, musamman duba ga cewa nasara tasu ce. Shi ma Ahmad sai ya tsinci kansa yana irin wancan tunani da Nusi ta yi a baya. Ko dai Ururu sun canza tarihin, ko kuma dai zuwansa wannan zamani ya jawo an samu canji. Tunda yake a da can da Ururu suka zo babu shi, yanzu zuwansa zai iya yiwuwa lokuta da wasu abubuwa da suka faru su ma bayyanarsa ta canza su. Kuma dai menene hakan yake nufin tashin hankali ya bayyana, masifa kuma tana gab da afkuwa. Wancan su ne baƙaƙen idanuwan da suke ganin gaibu. Fasahar saɓani, fasahar bayani, fasahar shankil, fasahar baƙar wuta. Ahmad yaro ne lokacin da ya baro doron ƙasa ta uku, to amma kuma duk da haka ya karɓi darsa. Ya san yanayin yadda ake wasa takobi, to amma bai taɓa fafata gaba da gaba da Ururu ba. To amma wane ne ya isa ya ce bai san martaba da ɗaukaka ta waɗancan baƙaƙen idanuwa ba? Akwai wani abu guda ɗaya ƙari da ya sa Ahmad yake jin damuwa a ransa. Yaya aka yi Nusi ta fara gano bayyanar Ururu kafin shi? Ya fi ta ƙarfin yanayin izza ko don jininsa na Wilberforce. Shi ya kamata a ce ya fara jin yanayin za akwai wani ƙanshi da suke bayarwa wanda a yanzu da yake ganin su baya jin wannan ƙanshin. Shin hakan yake nufin kenan waɗannan Ururun ba su da ƙanshin, ko kuma suna da shi amma kuma shi a matsayinsa na Wilberforce baya iya jin wannan ƙanshin, amma ita kuma Nusi tana ji? To idan ma haka ne, hakan yana nufin kenan Nusi ta san da bayyana Ururu. Ahmad yana ganin idan dai har ba daga wancan zamani kake ba, babu yadda za a yi ka san da zuwan Ururu, domin dai kafin wannan lokaci Ururun kwata-kwata ba su bayyana ba a duniya. Shin wannan shine dalilin da yasa system ɗin kenan ya yadda da ita, ko dan daga zamani ɗaya suka to? Ahmad ya fara tunane-tunane, kusan wannan yana daga cikin amsa guda ɗaya da har yanzu bai same ta ba. Yaya aka yi system ɗin ya yadda zai karɓi magani daga jikinta, amma har yanzu ga A'ina, ga wasu 'yan matan nan irinta, system ɗin bai ƙara zaɓar wani ba? Shin wannan ne dalili? Babu yadda ya Ahmad ya samu tabbacin wannan. To amma kuma dai yanayin yadda ya ga Nusin ta tashi hankalinta da zuwan wannan jirgi, idan dai har ba wani abu bane ba na musamman a cikin jirgin, to tabbas Ururun su ne suka ja hankalinta. Akwai hanya mai sauƙi da Ahmad zai gane haka, saboda haka ya ture wannan tunani a cikin ransa. Abu na gaba shine, shin hakan yana nufin kenan Ururu sun yi wani siddabaru da yake hana jinin Wilberforce jin zuwansu? Domin idan ba haka ba, shi Ahmad ɗin shi ya kamata ya fara jin zuwansu, ba wai Nusi ba. Ahmad yana so ya tabbatar da wannan abu.
Domin hakan zai haska masa ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa da suka sa gidan Wilberforce suka yi sake da zuwan Ururu har sai da suka yi ƙwari. A da can Ahmad ya shirya shi ba sai ya bayyana ba. Ai babu yadda za a yi kaga sarki guda ya zo taryar wani baƙon jirgi. Ba a haka, dole muƙarraban sarki ne za su zo, shi sarkin sai a yi wata ma ba a gan shi ba. To amma a wannan lokaci Ahmad yana ji ba fa zai iya jira ba. Nan da nan ya yanke shawara ya kuma tashi sama kan iska. Ƙaddamar da ƙashinsa, wannan kaɗai yana ba shi sauri na mita 200 a kowace daƙiƙa guda ɗaya. Tunda akan iska yake, idan yana so zobe na farko da ya samar ya kewaye zuciyarsa ta hanyar ƙara wa jininsa ƙarfi, ya ƙara masa sauri, to sai dai ya amfani da jinin nasa a dukkanin kewayen jikinsa. A take ya ƙaddamar da zoben. Jininsa ya fara shiga dukkanin wani ɓangare da ƙashi yake a jikinsa. Nan da nan saurinsa ya ƙaru daga mita 200 kowace daƙiƙa ɗaya zuwa mita kusan 490. Duk da haka Ahmad bai gamsu ba. A take ya ƙaddamar da fasahar kaban shisu. Nan da nan daga mita 270 kowace daƙiƙa ɗaya ya tashi ya koma mita 370 kowace daƙiƙa ɗaya. Dama can ba nisa ba ne ba da shi, saboda haka cikin 'yan mintuna kaɗan ya ƙarasa kan wannan iyaka. A lokacin da ya ƙarasa ma, tuni Sunusi sun fara tattaunawa da mutanen da suke wannan saman jirgi. Ya kalli idanun Nusi ya kula kuma tabbas tana sata kallon waɗannan mutane masu baƙaƙen idanuwa waɗanda suke tsaye daga tsakiyar mutanen da suka zo. Ahmad ya haska idanuwansa ya dudduba ya ga gabaki ɗaya babu wancan ɗan aike, wani ɗan kasuwa da ya fara zuwa farko-farkon bayyanarsa a wannan duniya. Sababbi ne waɗannan suka zo. Daga ƙasan jirgin Ahmad yana jin wasu akwatuna da aka jajjere. Mafiya yawan akwatuna takubba ne a ciki, to amma akwai waɗanda suke ɗauke da mashi, wasu kuma da kibiya. Shi ma ɗin dai kamar Nusin bai yi ƙoƙari ya zare idanuwansa yana kallon Ururin bai yi kamar bai gansu ba. Amma dai tabbas har yanzu da ya matso baya jin irin wancan yanayi da ake ji a jikin Ururu. Dukkanin wani ɗan adam yana da yanayin izzarsa. Wataƙila saboda kasancewar su Ururin izzarsu ba daga tsarin ruhi take fitowa ba, al'amari ne na baƙaƙen idanuwan da suka gada. Hakan ya sa yanayin izzarsu gabaki ɗaya ta bambanta da dukkanin wani ma'aboci izza da yake amfani da tsarin ruhi. Kowa ya san haka daga duniyar da Ahmad ya fito. Hasali ma masana masu neman fada a wajen Ururin sun yi rubuce-rubuce da yawa akan wannan yanayi na izza, suna kambama shi, suna cewa abu ne maɗaukaki. Ko da a ce baka taɓa jinsa ba, yanayin yadda ake zuzuta wannan yanayin izza babu yadda za a ka ce baka san shi ba. Da mamaki a ce Ahmad bai ji shi ba har yanzu da yake gabansu. Ji yake kawai kamar su ma duk gama garin ragowar mutane ne da suke saman jirgin. To amma saboda wani dalili ita Nusi tana iya jin wannan yanayi. Nan da nan Ahmad ya yanke shawara guda biyu. Na farko dai tabbas Nusi ta san da Ururin nan, kuma su ne suka ja hankalinta, domin har yanzu da ya ƙaraso wajen jirgin babu wani abu na musamman da yake ciki ko kewayen jirgin kuma shi kansa jirgin wanda zai sa Nusi ta tashi hankalinta in ba baƙaƙen idanuwan ba. Shawara ta biyu kuma da yanke shine tabbas Ururu sun yi amfani da wata fasaha sun ɓoye yanayin izzarsa, sun mai da shi kamar na sauran mutane da suke rayuwa a wannan sashi na duniya. Kuma haka dole zai zamanto ɗaya daga cikin dalilai da yasa suka yaudari idanuwan mutanen da suke mulki a wannan sashi, har ma suka zo suka yi nasara daga ƙarshe. Bayana Ahmad da Nusi a wannan lokaci za ka iya cewa ta fara karya wancan shiri da Ururu suka yi. Alƙali ne ya fara ganin zuwan Ahmad, ya kuma bar da abin da yake ya garzayo da sauri ya zo ya risina a gaban Ahmad. Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Ai ba mu san za ka ƙaraso da kanka ba. Jin haka dukkanin wanda suke wajen har da Nusi suka juyo suka kalli Ahmad. Kafin ma ya ƙaraso dukkaninsu sun rusuna su ne masa barka da zuwa. Su ma mutanen da suka ƙaraso ɗin a saman jirgin take suka gane wane ne Ahmad, kuma da daman su rusunawa suka yi. Ahmad idanuwansa ba mata da ya sani ba suka karkata zuwa kan waɗancan baƙaƙen idanuwa. Ya gani sun ɗan rusuna da kansu, to amma ko kaɗan wannan rusunawa tasu bata kai zuci ba. Kamar ma akwai wani yanayi na kallon reni da kuma ƙyamata da ya girma ta cikin idanuwansu. Kamar suna yi wa wannan mutum da ake rusunawa kallon reni, kamar kuma sun ɗan rusuna kansu ne saboda dai babu yadda za su yi, suna so su cimma wata manufa. Ahmad kawai cije haƙora ya a zuci, ya kuma yi dariyar mugunta da sannu zai biyar da waɗannan mutane kan layi, ya kuma nuna musu cewa abubuwan da suka aikata a wancan zamani babu yadda za a iya bar su su faru a yanzu. Duk da Ahmad ya san wannan shine abu mafi wahala da zai taɓa yi a faɗin rayuwarsa, kawar da mutanen da suka kawar da mahaifinsa da dukkanin wani mulki da aka kafa a wannan sashi na duniya sama da shekara 5,000. Tabbas waɗannan mutanen sun shirya manya-manyan ma'abota izza ne na sama da gaban lissafinsa. Amma kuma Ahmad baya jin koɗar, tunda dai har ya san da zuwansu, to kuwa shirya musu shine kaɗai abin da ya rage. Amma da a ce bai san da su bane ba kwata-kwata, to da a nan gizon zai yi saƙa. Bayan Ahmad ya ƙaraso kawai kaɗa hannu ya yi. Ina ran gadi, na ga ya kamata na tsaya domin na ji mai baƙinmu suke tafe da shi. Kaka manta alƙali, wancan karan sun kawo mana makamai masu kyau waɗanda suka taimaka wajen kawar da maƙiyanmu. Tabbas idan wannan karan ma sun kawo irin waɗancan makamai, dole ne mu yi musu barka da zuwa wannan gari namu mai albarka. Kafin ya kammala magana ya ƙarasa gaban jirgin, ya kuma yi tsalle sama ya hau saman jirgin inda ragowar mutanen da suka zo suke, har da ururin guda biyar. Bayan da suka zo, mutanen da suka sauko ƙasan jirgin domin su tattauna da Sunusi mutum biyu ne kawai, ragowar duk suna saman jirgin. Halin yanzu Ahmad ya dira a saman jirgin, ba wani abu yake so ya ba illa ya ƙara matsawa kusa da wancan ururin, ya kuma ji ko zai ji irin waccan izza da ake ta faɗa. Amma har yanzu babu komai. Bayan ɗan lokaci ya yanke shawara ya ƙarasa har inda waɗannan mutane suke, ya gaba da gaba da waɗannan idanuwa, ya gani ko zai ji wani abu. Kai tsaye ya fara takawa tsakiyar jirgin. Da farko mutanen da suke gabansa ba su da niyyar motsawa, to amma nan da nan Nusi wadda tuni ta dira a bayan Ahmad ta daka musu tsawa. Kai, ba ku san wane ne a gabanku ba ne? Babu yadda za su yi don dole suka fara matsawa. Ahmad bai nuna damuwa ba, wucewa ya kai tsaye, bai kuma tsaya a ko'ina ba sai a gaban mutum na farko da yake ɗauke da waɗannan idanuwa. Ahmad ya rintse gida yana kallon wannan mutum sama da ƙasa. Bayan ɗan lokaci ya buɗe baki ce, dama akwai mutane masu irin wannan kamanni a inda kuka fito? Ba wani mutum guda ɗaya Ahmad yake yi wa tambayar ba, kamar gabaki ɗaya jirgin yake yi wa tambayar, ko kuma ma kawai kansa yake tambaya. An ɗauki daƙiƙu ba a ba shi amsa ba kafin da Nusi ta ƙara daka masa tsawa. Wai ba ku ji tambaya ake muku ba? Alƙalin da dai ba guda biyar ɗin da suka ƙaraso a da tuni su ma sun hawo saman jirgin, tun da ke sarkinsu ya ƙaraso babu yadda za a yi su tsaya daga nesa, ko don ƙoƙarin kare shi idan wani abu zai faru. Ha, ranka ya daɗe, akwai ɗaya ne daga cikin ƙabilu da muke da su. Ba mu taɓa zuwa da sunan ba domin suna daga ƙabilun da ba su fiye son bayyana kansu ba. Da dama a cikin koguna da dazuka suke rayuwa, to amma yanzu ɗaya daga cikin sarakunanmu ya ba su ya sun aura sun kuma fito fili.
Ina kyautata ranka ya daɗe za ka ji daɗin mu'amala da su, kai ma da za ka zauna da su, mutane ne masu kirki. Ɗaya daga cikin tsoffi a saman jirgin wanda aka zo da su ya ƙaraso inda Ahmad yake yana magana yana murmushi. Daga daji? Wannan kalma guda ɗaya sai da ta sa Ahmad ya ji kamar ya juya ya wanka wannan tsoho mari. Ƙururin ne suka fito daga daji? Wani wace irin magana ce? Mu haɗu a karatu na gaba.